Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cin karanta muku littafin nan ne na Cin Amanar Ruhi wanda Hassana ɗan Larabawa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Cin Amanar Ruhi, babi na 25. A cikin labarin da Halima ta gabatar a yanzu, kowa ya ji cewa ni ɗan fim ne, kuma kowa a cikin ku ya shaida hakan sana'a ta ce. Na fara fim a lokacin da na kammala karatu na bisa son zuciyata da gudunmawar mahaifiyata. Na shiga da kafar dama domin na yi suna da farin jini cikin ƙanƙanin lokaci. A lokacin da ɗaukaka ta zo min, a lokacin ne na samu kaina cikin farin jinin 'yan mata tamkar su lashe ni. Ba ƙarya, ni ɗin kyakkyawa ne mai ɗaukar ado, ga iya acting da zarar an ɗora min kyamara, shi yasa na shiga zuciyar 'yan mata na yi kane kane. Hakan sun ya janyo min girman kai da ɗagawa. Duk kyan budurwa da ɗaukar ruwan kanta baya damuna, bina suke sosai ina wulaƙanta su. Yaran masu kuɗi da gata sun nuna min soyayya, sun bi ni kamar su haɗiye ni, amma haka na dinga gwara kansu. Ba zan iya kiyasta yawan 'yan matan da suka so ni a rayuwa ba, sai dai ba zan manta da guda huɗu ƙwarara da na ci amanar ruhinsa ba, wato Zulaiha, Mansura, Saddiqa da Basira. Na haɗu da Zulaiha a Kaduna a lokacin mun je ɗaukar wani fim. Zan iya tunawa fim ɗin shine a biyar a jerin fina-finai na na farko, amma tun a lokacin har fuskata ta fantsama a duniya, duk inda aka gani za a ce ga jarumi Anwar. A ranar da muka haɗu ba zan manta ba, mun fito daga hotel ɗin da muka sauka, ita kuma a lokacin za ta shiga hotel ɗin kenan muka yi kicibis. Dan saura kaɗan ma mu zabga karo da juna, ta yi saurin yin baya tana salati. Tare muka ɗago kai muka kalli juna, kawai sai na ga ta daka tsallan murna tana dariya ta ambaci, "La, kamar jarumi Anwar nake gani a idanuwa na." Ni wallahi ma tsoro ta bani da haushi, saboda dai ga ta kyakkyawa mace mai aji, amma gani na ya sa ta tana tsalle a gaban mutane. Kai a take na ji haushinta ya kume ni, na juyar da kaina fuska ta a haɗe, ban ƙara kallon ta ba balle na amsa mata maganarta. Sai waɗanda muke tare da su ne suka bata amsa ganin yadda ta gigice da ganina. Ta kuma matsowa gare ni, jikinta yana ta rawa, ta washe baki tana faɗin, "Zan so ko gaisawa mu dinga yi, dan Allah ko zaka bani namban da zan dinga samun ka?" Kamar in zabga mata mari saboda haushi, na ɗan yi tsaki kaɗan na kauce ina niyyar yin gaba. Da sauri ɗaya daga cikin abokan sana'ata ya matso ya riko hannuna a hankali kuma ya raɗa min wata magana. "Hakan bai kamata ba Anwar, su masoya jin su ake yi a jiki ba wulaƙanta su ba. Idan kana so ka yi karko da daɗewa sai kana ansar fans ɗinka hannu bibbiyu." Wannan maganar ita ta sassauto da zuciyata har na yadda na bata namba ta. Aikuwa ta yi ta murna kamar wadda na biya wa aikin hajji. Har na kwanta da daddare na ji karar wayar, cikin magagi na sa hannu na ɗauka. Zazzakar muryar ta ji cikin zargin tana sallama da ambatar sunana. Na yi shiru ina in numfarfashi saboda jin muryar mace. Amsa sallamar ma cikin kwantacciyar murya na yi saboda ban da muryar ba. Gashi mun yi aiki na gaji na fara bacci an tashe ni. Jin na yi shiru sai ta ci gaba da maganar ta, "Baka gane ni ba ko? Zulaiha ce." Na yi suguri ina son tunuwa ce ce Zulaiha, domin kaf dangi na ba abokin aiki na babu mai suna irin nata. Ban fita daga mamakin ba sai da ta sa na a hanya. "Na san ba lalle ka gane ni ba, ni ce wadda muka haɗu ɗazu a bakin hotel har na samu ta gomashin samun lambar ka." Sai lokacin na wanye da ita, na ɗan yi juyi ina limshe idanuna. Bata amsa na bata amsa a taƙaice, "Okay." Bata yi fushi ba ta zarce da tambaya ta, "To ya aikin ka? Yi haƙuri, kila ka fara barci na tashe ka ko? Na kasa jurewa ne, muryar ka kawai nake son ji." Na ƙara ɓata rai kamar tana kallo na cikin ginshira na ce, "Madalla, na gode." Jin ina bata amsa a gazarce kamar bana son magana, sai ta ɗan kama kanta a hankali ta ce min, "Bari in ƙyale ka har kar na dame ka ko? Ayi barci lafiya, na gode da sauraro na, jarumi mai haskawa." Kafin ma ta sauke tata wayar na riga ta saukewa tawa. Ina ɗan tsaki, ni fa ban cika son takura ba. Giggicewar mace akan namiji ba ta cika ɗaɗani da ƙasa ba. Na juya ina gyara kwanciyata, na rintsa idanu, nan da nan bacci ya kwashe ni, na manta da batun wata Zulaiha. Washe gari da safe na fito daga bathroom, daga ni sai gajeren wando saboda wanka na yi, jikina duk ruwa, ina sharce sumar kaina kawai na ji bugun ƙofar room ɗin da nake ciki. Na nufi ƙofar a haka don buɗewa saboda a zato na abokan aiki na da suke ragowar nasu ɗakunan ko kuma ma'aikatan hotel ɗin. Ina buɗewa kai na ga mace tsaye a gabana, ta sha ado tamkar za ta fati, ga wani kwando a hannunta an jera wamas da kwalaban lemuka iri-iri. Ganin ba riga a jikina sai ta yi saurin sunkuyar da kanta tana murmushi. Ni ka sake ina dubanta kafin da ƙyar na buɗe baki na ce, "Ya dai, daga ina, wa yake nema?" Da sauri ta ɗago kai ta kalli fuskar ta cike da jimami, cikin sanyin murna ta ce, "Zulaiha ce fa, yanzu ma baka gane ni ba?" Na dan kawar da kaina daga dubanta na ce, "Ayya, ki yi haƙuri fa, ni ba ni da saurin gane mutane, musamman idan ba ni da wata alaka da kai to ba zan yi saurin gane ka ba." Sai kawar ta Girgiza kai ta yi murmushin takaici saboda ta gane bakar magana na yaɓa mata, shi yasa ta mayar min da tata amsar kamar haka. Kana da gaskiya jarumi mai haska, ni ma alakar nake son kullawa da kai domin ka dinga gane ni a koyaushe. Ina niyyar magana na ga ta raba ta gefe na ta shige cikin ɗakin, na juya ina kallon ta cikin madaukakin mamaki baki na a sake. Har ta ajiye kayan hannunta ta juya tana duba na da murmushi akan fuskar ta, sannan ta ce, ka rufe ƙofar mana, ka tsaya mutane suna hangen ka, gashi ba kaya a jikinka. Da sauri ta tura ƙofar saboda an karar da ni da ta yi, sannan na tako a hankali ina karasowa gabanta. Ina dab da ita na ji muryar tana ambata, abinci na kawo maka, da fatan zaka ci domin ka fahimci kwarewata akan girki. Shishigi da cusa kai abin da zuciyata ta ambace ta da shi kenan. Ashe maganar fili na ba ta zuci ba, domin tsintar muryar ta na yi tana cewa, ba shishigi da cusa kai ba da kai na tsinci kaina cikin ƙaunarka tun jiya da na ganka da idanuwa na ba a talabishin ba, har mama na na ba wa labarinka, yanzu ma ita ce ta taya ni na yi maka wannan girkin. Tsananin mamaki ya kama ni, wannan wace irin uwa ce da za ta bar yarta ta taho gud namiji, namijin ma da babu wata sanayya tsakaninsu, dan giringida shi kuma har da yin wani girki don neman gindin zama. Ikon Allah, inda ranka zaka sha kallo. Da ta fahimci maganar ta ta sa ni a tunani, nan da nan ta ƙara magantuwa. Kana mamaki ko mamana tana son duk abin da nake so saboda ni kaɗai ta haifa a duniya, gashi mahaifina ya rasu, shi yasa ta ɗora ƙaunarta a kaina, duk abin da na nuna ina so tana ƙoƙarin samar min shi. Kawai sai da ta dan bani tausayi, na dan girgiza kaina na ce, ayya, Allah ya ji kanshi. Ta amsa bakinta a washe, amin, nagode jarumi mai haskawa. Halin na barta na ɗibi kayana na shige bathroom na shirya tsaf saboda 'yan mintuna suka rage mu fita inda za mu shooting. Kafin na fito har na ta fito da abincin ta zuba min tana jira na. Ina fitowa kuma ta ɗago kai ta ƙura min idanuwanta ta haske ni da murmushi ta ce, ban taɓa ganin namijin da ya kai ka kyawu a idanuwa na ba, ga abinci na zuba maka, ka zo ka ci. Na ɗan taɓa baki babu fara'a a fuskata saboda gaskiya ta takura mu. Ni ba ni da sabo da mata in ka cire mahaifiyata, fuska babu walwala. Na ce, ban da buƙatar abinci, a ƙoshe nake. Nan da nan idanuwanta suka yi raurau za ta yi hawaye, ta fara haɗa ni da Allah da roƙona akan in ci. Wai tun asuba ta tashi domin ta girka min in taimake ta in ci ko kaɗan ne, in ba haka ba za ta yi kuka. Ni dai na ga ikon Allah, haka kawai mace za ta zame min ƙarfen kafa, na rasa yadda zan yi saboda yawan magiyar da take. Tilas ba dan na so ba na zauna na karɓa na fara tsakura kaɗan kaɗan ina yatsa na fuska. Ta dinga murna da godiya kamar me. Kaɗan na ci duk da abincin yayi daɗi sosai. Na kammala na tashi na je na wanko baki na a bathroom, tana ta bi na da kallo kamar ta lashe ni. Ni kuwa cikakken kallo ban mata ba. Kwankwasa ƙofar aka yi, na ji muryar Mujahid na faɗin, Anwar ka fito za mu wuce location. Kowa ya shirya, kai ake jira. Da sauri na ɗauki abin da zan ɗauka ne hanyar fita saboda a kowane hali bana wasa da aiki na. Ni shaf ma na manta da ita a ɗakin sai da muryar ta a bayana. Na waiwayo ta na dube ta na ce, za mu fita aiki ne, don haka kwaso kwanukan kiki tafi, zan kulle ɗakin. Ta yi murmushi a sanda na buɗe ƙofar ɗakin, duk su Mujahid na tsaye suna jira na. Kamis ya karɓi jakar hannuna yana gaishe ni, na amsa ina kallon cikin ɗakin, gira ta dage fuska babu walwala sosai. Cikin shakakkiyar murya ce, ke nake jira fa, ko kawai na kulle ki a ciki? Duk suka kalli cikin ɗakin saboda da hankalinsu bai kai cikin ɗakin ba. A hankali ta ratso ta fito kanta a sunkuye, su Mujahid suka bi ta da kallon mamaki domin sun shaida ta. Ta gaishe su suka amsa da fara'a suna kallon fuskar ta da alamun shiƙiyanci a tasu fuskar. Kin fito ba tare da kin ɗebo waɗancan kwanukan ba, ni kike jira in ɗebo miki kenan? Na tambaye ta idanuna a kankance. Ta girgiza kai tana murmushi sannan ta ce, zan bi ku location ɗin ne na ga aikin ku, idan mun dawo sai na ɗibi kwanukan na wuce gida. Na balla mata harara da ɗan tsakin. Ke wai meye haka malama, kwaso tarkacen ki ki ware, ya zaki dinga bi na kamar wata jela? Da alamun ta saba da shagwaba domin nan da nan na ga ta fara hawaye. Muryar Mujahid na da cikin tausayi ya ce, ƙyale ta Anwar, ta bi mu. Hakan ai ba aibu ba ne, a can ɗin ma za mu iya iska mutanen da za su so ganin aikin mu. Kuma ka san da hakan ya kamata dai mu hanzarta tafiya don Mansura tuni ta riga mu isa location ɗin sai waya take mu. Ba dan na so ba tilas na haƙura muka tafi tare. Tana ta murna da washe baki har muka iso location. Fim ɗin da za mu gabatar na soyayya ne labarin, kuma ni ne jarumin yayin da Mansura ta kasance jaruma. Mun fara ɗaukar wani scene ne wanda nake durƙushe a gaban Mansura, idanuwa na da hawaye ina roƙonta akan ta karɓi soyayya ta. Ita ko Mansura sai wulaƙanta ni take yi tana faɗa min baƙaƙen maganganu. Idan ka ganna a lokacin tamkar soyayyar gaske nake mata ba fim ba, saboda yadda na marairaice ina kuka da dafa zuciyata. Su kansu darakta da producer sun jinjina min. Balantana ragowar mutanen da ke zagaye da ni suna kallon diramar. Zulaiha ma tana Daga cikinsu, sai dai ita zuciyarta ta bambanta da ta sauran mutanen da ke gurin. Ji take yi tamkar zuciyarta za ta ƙone saboda kalaman soyayyar da ta ji ina zazzaga wa Mansura. Kishi ya kama ta, ji take yi tamkar gaske, bata san lokacin da ta fashe da kuka ba, kukan soyayya mai raɗaɗi, saboda ni ban sani ba ashe tuni sona yayi mata mungun kamun kazar kuku. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.